Ana raba kayan tallafi a cikin wannan watan na azumin Ramadana, tun daga kan kayan sawa wato sutura da kuɗi da kayan abinci da sauran kayayyakin gudunmawa da ake rabawa marasa ƙarfi mabukata da masu bayarwar suka kama tun daga kan masu hannu da shuni da 'yan siyasa da kuma ɗaiɗaikun mutane masu matsakaitan ƙarfi da suke raba kayayyakin tallafi da gudunmawa da manufa da kuma zummar tallafawa talakawa marasa ƙarfi a faɗin Najeriya cikin wannan watan na azumin Ramadana, domin dai ribatar lokaci da samun lada da yardar Ubangiji ta wannan siga. Sai dai a hannu guda akwai alamar tambaya da mutane da dama suke jefawa, musamman ta ɓangaren abin da ya shafi rabon tallafin 'yan siyasa. Menene matsayin ɗan siyasa da zai ba da wakilci ko ya tura saƙo na rabon kayan tallafi a raba wa masu rauni ko marasa ƙarfi a al'ummar Najeriya, amma a ambaci sunansa ko kuma a kawo batun siyasarsa ko kuma shirin takararsa? Wannan yana nufin rabon tallafi ne ko kuma yana nufin kamfen? Ita ce tambayar da har kawo yanzu wasu ba su kai ga tantancewa ko amsawa kansu ba. Duk da cewar a hannu guda malamai suna tabbatar da cewar mafi kyakkyawar kyauta shine ka yi da hannun daman ka hagu bata sani ba. Ma'ana, ka ba da ba tare da hayaniya ko saka wani kuduri ko manufa ba, face dai manufar Allah ya duba zuciyarka kuma ka yi dan shi. Sai dai a wannan gabar, rabon tallafi da ake yi na kayan sawa da kuɗaɗe da kayan abinci, musamman na ɓangaren 'yan siyasa, siyasa ce ko kuma tallafi? Sunana Fahad Kabir Mai Tata.